Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Tech. A yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku yadda ake shiga cikin application ko da a ce an sa mukulli an kulle wannan application din. So wannan bidiyo ne wanda yake da amfani sosai, za ku ji daɗin amfani da shi. Ina so ku kalli bidiyon nan har ƙarshe domin ku ilmantu kuma ku amfana. Idan ba ku yi subscribe na channel ɗin mu ba, ku yi subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada zafafin bidiyo mai irin waɗannan su wuce ku, ta yadda zarar mun sa su za ku same su. Wani lokacin kana so za ka shiga cikin application ɗin wayar wani, ƙanwarka ko budurwarka da dai sauransu, amma sun sa application ɗin nan mukulli. Irin application ɗin da aka fiye sa mukulli akwai WhatsApp, akwai messages, akwai Facebook da sauransu. Misali yanzu message ɗin wayan nan an ce ka sa pin, an sa masa mukulli, ba zan iya shiga ba. Ko kuma browser ɗin wayan nan an riga an sa mata mukulli, ba zan iya shiga ba. To akwai yanda ake a cire wannan mukullin ba tare da an lalata setting ɗin wayar ba. Mai wayar ba zai gane cewa ka yi mai wani abu a wayar ba. Za ka shiga cikin application ɗin da yake so ka amfani da shi kuma ka dawo mai da wayar sayin da take da. Yaya za ka yi? Tafi setting, je ka apps and notification, sai ka je ka lalubo application ɗin da aka amfani da shi wajen kullewa. Ma'ana za ka nemo duk wani application da yake alaƙa da kulle application da shi. Misali yanzu kun ga akwai AppLock gashi a wayan nan, so zan yi tunanin shi ne, zan shiga cikin shi. Sai kai force to stop. Idan kai force to stop, so ya dan dakata da aiki, amma setting shi bai lalace ba, pin din da aka sa mai bai lalace ba. Misali yanzu zan zo na shiga cikin message wanda ɗazu yana da mukulli, yanzu kun ga bai da mukulli. Zan shiga cikin browser, ɗazu tana da mukulli, yanzu ba ta da mukulli. Ya za ka iya dawo aiki kamar yadda yake da, domin kada mai wayar ya gane cewa ka yi wani abu mara kyau a cikin wannan wayar tashi? Sai ka shiga, ka je ka wajen application ɗin. Idan ka je wajen application ɗin, sai ka shiga cikin shi. Kana shiga cikin shi, komai ya dawo aiki kamar yadda yake da. To dawo ka gwada shiga message, ga zai shigo. Ga message bai shigo ba, ka dawo mai da shi yadda yake da. Shiga browser, ita ma ga ta nan ta dawo yadda take da, makullinta ya dawo kanta. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Haka muke yi mu shiga cikin application idan mun karɓi wayar wani ba tare da ya gane cewa mun shiga ba. Ina fata kun ji daɗin bidiyon nan, kuma idan ba ku yi subscribe na channel ɗin ba, ku yi subscribe. Idan kuna da wani ƙorafi ko na abu gane ba, ku yi magana a ɓangaren comment, insha Allah zan ba ku amsa cikin gaggawa da wuri. Sai an jima, na gode.
Peace.